ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ba mu aron lokaci da numfashi ya kawo mu daidai wannan lokaci, wanda ko da yake mun ɗan yi tsallake kaɗan na yinin wanda ya faɗo ranar Juma'a ne, shi ne 15 ga wata. Amma da yake mun san cewa muna da program kamar a Santaral wanda ake gabatarwa, sannan daga baya kuma ya zama ƴan uwa su halarta sun dawo musharaka kai ɗaya a yi, sai zamana mun jinkirta. Musamman ma da yake yau akwai taklif na yara da ake wani taklif wanda ya faɗo shi kuma yau kamar 17 ga wata kenan, sai muka ce to shi kenan mu bar shi ya zama da safe sai a yi na yau taklif ɗin na yara, insha Allah da yamma kuma shi ne daidai wannan lokaci sai mu yi abin da ya sauƙaƙa na wannan rana kuma wannan murna ta haihuwar sahibul asri wa zaman arwahuna lahu fida. Alhamdulillah, ba mu jahilci me ya tara mu a nan ba, dan an riga an san da ranar tun kamun zuwan mu. Yawwa, an san cewa 15 ga watan Sha'aban rana ce mai albarka, wadda kuma ba kawai mabiya ko masu riƙo da makarantar Ahlul Baiti kawai ba, hatta sauran makarantun musulunci wannan rana muhimmiya ce. Ya gangaro a cikin ba'adin tafsirai na wanda mutane kan yi, wanda tafsiran Alƙur'ani mai girma wanda malamai da yawa suka yi, cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ana nufin wannan daren wannan yini, wato daren 15 ga wata, daren 15 ga watan Sha'aban ne. To, sistoci da yake dai ba a ce ma sistoci su yi shiru, ba a ce masu su yi shiru, ba masu jin me ake cewa. Eh, da Allah sistoci su taimaka mana. Eh, wannan sistocin nan da bakin ƙofa, ku taimaka ku yi shiru. Kamar an ce su ƙara. To, ala ayyi hali, wannan aya da ke cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim, wato a cikin dare mai albarka, mun sauko da Alƙur'ani a cikin dare mai albarka. Yawan tafsirai sun tafi akan cewa wannan daren ne, duk da kuma akwai tafsirin cewa Lailatul Qadr, duka ba ta nafi, domin shi kan shi lailatul da daren 15 ɗin wajen a'immatu Ahlul Bait alaihi salam wata kyauta ce ta Allah musamman ya musu, kamar yadda ya kyautan Lailatul Qadr ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, haka aka keɓe musu ranar 15 ga wata, daren 15 ga wata, domin ya zama kyauta ta musamman gare su, wanda kuma aka ba da labarin cewa, kamar yadda ya zo a cikin riwaya, ba wani abu da mutum zai roƙa wurin Allah Maɗaukakin sarki na alkhairi face Allah ya bashi shi, imma ajilan aw ajilan, ko a bashi da gaggawa ko a jinkirta masa, amma dai za a karɓa mishi, in dai ba ya roƙi zunubi ba ne ko laifi, in dai ba ya roƙi abin da ke laifi ko zunubi ba, to Allah zai karɓa mishi. Wannan kuma garaɓasa ce da Allah kan yi a lokaci lokaci a cikin inna lirabbikum fi dahrikum nafahati ala fata'arradu laha. Eh, kamar yadda ke faɗa a cikin dararen Allah akwai wasu lokuta wanda suke ana ce musu nafahat, wato bonus, ganin dama, kyautar ganin dama. Allah na da wasu darare da wasu ranaku na kyautar ganin dama. Saboda haka ala fata'arradu laha, saboda ku kai kanku zuwa ga wa'annan dararen ma in daren ya zo ko ranar, to ku miƙa ƙoƙon baran ku, kuma ku je da masaki, kar ku je da ƙoƙo, ku je da masaki. An lura ai. To irin wa'annan ranaku ɗin ne na musamman wanda Allah kan keɓe a Ce misali mutum ya raka'a biyu a cikin daren, Allah zai masa kaza, ko ya yi sallah raka'a kaza, ko ya karanta kaza, Allah zai masa kaza. Wannan duk sassauƙan abu ne a wajen Allah ta'ala. Yana da shi, yana da abin bayarwa. An lura. To, kamar da aka sani kuma, har wa yau shi watan Sha'aban ma musamman wata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya gangaro a cikin riwaya cewa wanda ya azumci yini guda na Sha'aban, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi, ma'ana ta tabbata cewa za a bashi. Mutum ya azumi don son Annabi sallallahu alaihi wasallam, hubban li rasulikum, ku azumci Sha'aban saboda son manzon ku. Kuma da ke Rajab watan Allah ne, Ramadan kuma watan al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ta'ala yakan yi amfani da wasu kwanuka da wasu darare domin yin wasu abubuwa wanda suke da gayar muhimmanci, kamar yadda kakan sa wasiƙa a cikin envelope. Envelope za ka samu mai kyau, kamar misali a ce ta ɗaurin aure ko ta wani naɗin sarauta ko wani abu, sai ka yi envelope mai kyan gaske, sai a sa wasiƙa a ciki saboda muhimmancin saƙon, sai a mata envelope mai kyau. Haka Allah ta'ala kan zaɓi wasu ranaku ko wasu darare don ya yi wani abu. An lura ai. Kamar misali wato ainihin daren saukar da Alƙur'ani, Lailatul Qadr, ko kuma daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma daren haihuwar wani imami a cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Duka wayannan munasabobi ne na musamman da Allah kan zaɓi zarafi, zarf shine yanayi ko lokaci na musamman domin yin wani abu na musamman. To wannan bawa na Allah Maɗaukakin Sarki wanda muka taru domin murnar haihuwarsa shine Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda duniya ittifaqan, karka ce mani banda suwa ne, karka ce mani banda addini wani, dukkan addinai, annihal ko kuma almilal wal Nihal, ƙirƙirarrun addinai da saukakkun addinai, dukkansu sun yi ittifaqi akan samuwar wanda ake ce muhallis. Muhallis, muhallis na ko sun san wane ne ko ba san wane ne ba, shi dai ne wannan muhallis, domin muhallis ƙwaya ɗaya ne, zai zo ne ƙarshen rayuwar duniya, kuma zai zo lokacin da abubuwa suka taɓarɓare, kowa ke kuka, babu inda inuwa take, ko kuma a ce rana zafi inuwa ƙuna. To a wannan lokacin muhallis zai zo. Wannan a cikin, in ka je cikin addinin Buddha akwai wannan magana, in ka je cikin addinin Confucius akwai wannan magana, in ka je cikin addinin Hindu akwai wannan magana, in ka je cikin addini, ballantana kuma addinin Kirista. Wannan addinin Kirista wanda suke cewa wato ainihin ruhu mai tsarki din da suke faɗa, muhallis wanda shi ne wanda zai tsamar nan, savior suke cewa ko Jesus is a savior, savior wato mai ceto, har haka suke ce suke. Amma shi kansa ya yi bayani akan muhallis, shi kan shi Jesus alaihi salam ya yi bayani akan muhallis wanda zai zo ƙarshen zamani ya tsamar da al'umma daga halin da suke kanta a ciki a ƙarshen duniya. Haka addinin Yahudu, haka addinin Yahudu. Ko wannan yaƙin da aka yi a Gaza ɗin nan, su Yahudawa sun dinga complain, suna cewa ina muhallis ɗin, haka haka zai bar su ana karkashe su, yaushe ne muhallis ɗin zai zo? Kwana kwanan nan suke faɗan wannan, Yahudawa da kansu, a cikin addinin su akwai da a uwa uba kuma Musulunci, wanda shine ke da wannan bayani tiryan tiryan. To aƙidan muhallis, wato mai tsamarwa, wanda zai tsamar da mutane daga cikin abubuwa suka taɓarɓare, komi zalunci ya kai ƙarshe, to sai Allah ta'ala ya tabbatar da umniya, burin annabawa a hannunsa. Wato dukkan annabawa, kowane annabi ya bayyana zai zo don shimfiɗa adalci. Wani kan ƙara rayuwarsa ne wurin shimfiɗa kalmar, karɓan kalma, kamar Annabi Nuhu alaihi salam, duk shekarunsa 50,000 yana wa'azi a yadda cewa la ilaha illallah kamun a wuce marhala ta gaba. Haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Musa, haka dukkan annabawa, burinsu in an karɓi wannan kalman, aka yarda da manzancinsa, to.
To kuma sai shimfiɗa adalci ga mutane da tafiyar da al'amura. Wannan shine umniya na dukkan annabawa. To sai zamana shi wannan bawa na Allah madaukakin sarki wanda Allah ta'ala ya tanade shi domin tabbatar da wannan umniya ɗin da wannan wato ainihin buri na annabawa, sai zai cika burin annabawa. Shi sanya ma mutanen ƙwarai da suke begen ganin adalci ba su gani ba, rayuwarsu ta zo ƙarshe, a lokacin bayyanarsa, to su za a dawo da su domin wannan su ga cikan wannan buri. Haka kuma azzaluman da suke ganin ba makoma ko ba sakamako, ko in sun taka sun murje shikenan an gama, to su ma za a dawo da su, su ga cewa lalle lalle abin da annabawa suka faɗa da gaske ne, cewa akwai ɗaukar fansa, sannan kuma a sake komar da su, sannan kuma a yi burin ƙaho, alƙiyama ta tashi, sannan a kai kowa inda ya dace da zamansa. Allah ya hare. Wannan dai dan kaman wato nubza ne ko shimfiɗa dangane da Imam Mahdi salamu alaihi. Kamar yadda nace, wayansu al'umma ko wasu musulmi wanda suke dako, bari amfani da wannan kalmar, suke dakon wata fikira ko wata manufa na daƙile wannan saƙon da ƙaryata shi da nuna cewa ba gaskiya ba ne, suke ta yaɗawa. Amma sai ya shahara suna cewa mahadin 'yan Shi'a, mahadin, yaushe mahadin naku zai bayyana, yaushe mahadin naku ne? Mahadi da gaske ne, Imam Mahadi da gaske ne, da gaske ne. Wanda ya ƙaryata samuwar Imam Mahadi alaihi salam ya ƙaryata manzon Allah sallallahu, saboda hadisai mutawatirai. An ce hadisi mutawatiri ya ma wuce sahihi ke ko ya wuce hadisi sahihi. Hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, goma ba, sama da 500 sahihai da mutawatirai da hisan baki ɗaya sun tabbatar da cewa akwai imam. Saboda ba zai wuce ya ƙaryata abin da aka yi tawaturi a kansa saboda ra'ayinsa. In kuma mutum ya shekara korewa, ba yana nufin babu ba ne. In mutum zai shekara 24 hours ɗinsa yana ƙaryatawa, to ba gaskiya ba ne, yana nan yana ƙaryatawa, zai bayyana kuma ya gani. Saboda haka wanda suke dakon wannan fikira, fikiran maƙiya wanda suka shigo mana da ita don su raunana imanin mutane, wanda su suka yarda akwai Imam Mahdi salamu alaihi, kun wasu ra'ayin aini suna ganin shi, yes, suna ganin shi, wanda Allah ya mu tawfiki yana ganin shi. Kuma kamar da aka sani cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya ɗeba masa shekaru 63 ne a rayuwarsa, kuma haka yayi ya kammala ya koma zuwa ga rahama Allah madaukakin sarki, kuma ya bar addini kammalalle. Liyawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya bar musulunci, ya bar addinin nan kammalallen shi, wanda kuma wanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma sun irin rayuwarsu sun wuce, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Idan ba akwai wata mu'ujiza ta Allah madaukakin sarki ba wanda za ta tsara addinin ta hana shi fanɗarewa ko karkacewa kamar yadda sauran suka yi can baya, kamar yadda muka gani tsawon lokaci ya sa masu bin addinin Yahudu sun fanɗare saboda tsawon lokaci. Tsawon lokaci ya sa masu bin addinin Isa alaihi salam sun fanɗare. To da shi ma wannan abin da zai faru da shi ke da shi ma za a wayi gari shi wannan tunda wannan annabi shine na ƙarshe, shine annabin ƙarshe, daga shi ba wani manzo, ba wani sauran saƙo, shikenan saƙon guda ɗaya. Har ma misali a ce kamar addinin Yahudu, in mutum ya kuskure ko ya rasa, to in addinin Annabi Isa alaihi salam ya zo sai ya gyara. In kuma ya rasa addinin Isa alaihi salam, in addinin manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya gyara. To amma shi wanda in ya kuskure ya rasa, to ya farasa ki, ba fa sauran wani. Saboda haka ana buƙatar wata mu'jiza wanda za ta tsara saƙon, tunda ba sauran wani annabi da zai zo ya ce ga daidai ga ba daidai ba, musamman in an samu kuskuren fassara, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza a cikin addini, to sai zama ba wanda zai raba gardama ya ce ai kaza ne. Saboda haka sai a tsaya a kansa.
To amma a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar addinin nan kammalallensa, ya kuma bar waɗanda za su kula da addini har zuwa ƙarshen duniya, har duniyar nan ta tashi. Ya bar addinin, ya bar wanda za su kula da addini, wanda kuma su ne ake ce musu a'immatu ahlul bait, shugabanni na shari'a na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala Allah dalilin da ya sanya waɗansu suke cikin ruɗani ko suke ganin cewa amma abin ba haka ba ne, saboda rashin yardar su tun farko da tushe, kamar da su malam suke bayani a cikin jawabi, na saurari jawabin, cewa in kana so ka fahimci wane ne Imam Mahdi salamullahi alaihi, sai ka fahimci tun daga tushe za ka fara, wato ka fahimci wane ne Allah ta'ala, menene ƙudurarsa da iyawarsa da hikimarsa, sannan wane ne wannan manzan, me ya zo da shi, me ya bari, me ya ce a yi, me ya ce kar a yi, sannan ka san wa kuma manzon Allah ya bar wa mutane. Amma idan ka yi tsallen baɗake ka je ka kama daga kai, ba abin da za ka gane. A dunkule abin da mukan ce ma mutane shine, idan kana da tambayoyi game da Imam Mahdi sallallahu alaihi ko game da a'immatu ahlul bait alaihi salam, ko game da wani abu da kaga ana yi, kamar na so sukan ta maganganu akan ko ana zagin sahabbai, ko ana auren mutu'a, ko Qur'ani yan Shi'a, ko mahadin yan Shi'a, ko wane ne ba, amsa ƙwaya ɗaya ce za ta warware dukkan matsalolin da kake fama da su. Duk waɗannan matsalolin da suka ɗaure ma kai game da mahadin yan Shi'a ne, ko auren mutu'a ne, ko wane ne, ko wane ne, magana kalma ɗaya ce ƙwal za ta warware maka dukkan wannan matsalolin. Wace kalma ce? Ka yarda annabi ya yi wasiya? Shikenan. In ka yarda annabi ya yi wasiya kamun ya bar duniya, to duk amsoshinka na cikin wasiyar manzo Allah. In baka yarda annabi ya yi wasiya ba, haka mutu baka gane ba. Haka mutu baka gane komai, kuma ko za a karance maka komai baka yarda. Sai radda ka dawo ka yarda annabi ya yi wasiya, to sannan za ka gane duk amsoshin da kake, duk tambayar da kake da ita da matsalolin da duk za ka warware ma. Za ka gane shi kansa manzon wane ne, za ka gane su waye bar mana, su wane ne itiran nan da ya ce itira wa itira ce ahlul baiti, su wane ne, sannan menene sirar su, menene rayuwarsu, menene aikin su, me wazifar su zuwa ga sauran al'umma. Sannan sai ka waraka, sai ka gane cewa ka ashe ma a duk ma ba matsala, ashe kai ne ka rikice ba, addini lafiya lau yake, kuma shine sahihin saƙon da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Kai ne ke da matsala saboda baka yarda annabi yayi wasiya. An lura da wannan magana. Duk wanda ke da rigima ko yake da tambaya ga yake baka tambaya ga mahadin yan Shi'a, ko ce maka ana auren mutu'a ko yan Shi'a kaza, tambaye shi ka yarda annabi yayi wasiya? In ya ce eh, sai ka ce to zauna in biya maka. In ya ce bai yarda, sai ka ce kai ba abokin magana ta ba ne, to ko na faɗi ba ka gane ba. Shi ke wannan shi ne da abin sassauƙan abu ne. An lura ne da yake na ɗan yi wani ɗan rubutu haka, ban san ko shi zan karanta ko kuma in ci gaba da magana ta kawai. Amma dai ba laifi da ɗan karanta. Kamar da muka ce, dole ya zama addinin nan akwai masu gadinsa, akwai masu tsaronsa, akwai masu kulawa da shi, wanda kuma su waɗannan masu kulawa da addinin nan za su zama suna da wata miza ta musamman, suna da wata daraja da wani matsayi na musamman a wajen Allah ta'ala. Wato ba ordinary mutane ba, mutane ba ne gama gari, mutane ne na musamman. Kuma su ne waɗannan itirat ahlul baiti alaihi salam, su 12. Na farkon su Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wa ma adraka man Ali dan Abi Talib? Ali dan Abi Talib alaihi salam, in aka ce Ali dan Abi Talib, ai magana ta gare. Birnin ilimin manzon Allah Surikin manzon Allah ɗin nan, wato ainihin sadauki, kai komi ma ka faɗa game da shi na yabo da jinjina da matsayi wanda ke ba mai inkarin wannan, wanda ke inkari. Hatta maƙiyansa mun tabbatar da cewa yana da miza ta musamman da matsayi na musamman. To shine na farkon wanda manzon Allah ya wakilta ma al'umma cewa shine wasiyinsa, shine wazirinsa, shine mataimakinsa, shine mai isar da saƙonsa. Ɗaya kenan. Sannan ‘ya'yansa guda 11 wanda za su biyo baya daga tsatson wato ainihin Imam Husaini alaihi salam, Imam Hassan da Imam Husain, wanda su ne ‘ya'yan Amirul Mu'minin alaihi salam. Imam Hassan shi ne bayan Amirul Mu'minin mubasharatan, sannan bayan shi sai Imam Husain alaihi salam. ‘Ya'yan Imam Husain alaihi salam guda tara su ne wa'annan wanda suke halifofin manzon Allah ayyanannu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma da umarnin Allah madaukakin sarki. An lura ai. To na ƙarshen su, na 12n su, na tara, cikon na tara, shine Imam Mahdi salamullahi. Kuma wannan kamar yadda na ce, sunnatan wa shi'atan duk sun yarda da wannan, sai wanda ya zama shazzi, wa shadhu la yuqasu alai. Masu nahu suke cewa shazzi ba a kiyasi da shi, ba a awo da kiyasi da shazzi, wa shadhu la yuqasu alai. Za mu zo kan wannan insha Allah, zan yi ɗan ƙara haske akan wannan. An haife shi ranar 15 ga wata wanda ya kasance kamar ranar Juma'a ne, shekara ta 255 bayan hijira. Kuma kamar yadda aka sani, imami bayan imami, kowa ya san dai Imam Ali alaihi salam ya faru da shi, kashe shi aka yi, ya shahada, saran shi aka yi da takobi yana masallaci. Kowa ya san Imamu Hassan alaihi salam me ya faru da shi, guba aka ba shi, ya zubar da duk abin da ke cikin cikinsa na hanji da hanta da sauran suka narke suka zube saboda tsabar dafi da guba. Haka Imam Hussein alaihi salam, kowa ya san me ya faru da Imam Hussein a Karbala. Tsinke kansa aka yi, aka riƙa yawo da shi a bisa mashi. Mun san abin da ya faru da Imam Zainul Abidin alaihi salam, dafi aka ba shi ya sha. Dukkan waɗannan bayan Allah baki ɗaya guba aka ba su, daga wanda aka ba guba sai wanda aka sare shi takobi, sai wanda ya cika a gidan yari saboda tsoron rawar da zai taka ko jagorancin da zai ma al'umma su yi, musamman a dauloli guda biyu na Banu Umayya da daular Banu Abbas, wanda wannan lokacin su ne masu azabtar da mutane, su ne waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa wannan abin bai haƙaƙa ba. Kuma lokaci ba zai ba mu dama ba ta inda za mu iya karanto irin zalunce-zaluncen da suka yi. Sun rufe mutane, an rufe mutane da rai saboda suna son Amirul Mu'minin Ali, suna son ƴaƴan Ali. An yanka mutum ta ƙeya, an zaro harshensa saboda ya yi baiti guda yana yabon Amirul Mu'minin Ali. An yaɗa mutum cikin bango da ransa saboda mene? Saboda magoyan bayan gidan Ahlul Bait ne. Duk inda ka ga jikan manzon Allah da ake ce ma sharifai, to tushen suna Madina, Madina ne tushen su, amma zalunci ya tarwatsa su, suka fantsama duniya. Wasu suka taho nan, wasu suka tai Indiya, wasu suka tai Afirka ta Arewa, wasu suka tai gabashin duniya, ko ina ga su inda Kano ba za ka iske jikokin manzon Allah, a su tushen suna na Madina, amma zalunci ya tarwatsa su, suka tsinci kansu a garuruwa da wurare daban-daban daban-daban daban, wurare daban. Saboda haka shi ma da ya biyo baya ya zama shi ne imami na 12, wanda kuma su Banal Abbas daidai lokacin sun fahimci cewa tun da shi Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda shi ne mahaifinsa, shi ne imami na sha, suna lissafi shi ne na 11, to lazim na 12 cikinsu zai fito. Saboda haka ne aka sa muraƙaba da tsaro a gidansa, ya zama na wato ainihin aka sa tsaro da masu muraƙaba dare da rana, amma dai ta Allah ba ta su. Kuma hakan din dai Allah ta'ala ya ikonsa, Aka samu cikin wannan bawan Allah kuma aka haife shi ba tare da wani ya sani ba, kuma ya rayu tare da mahaifinsa na wani lokaci kamun ya zama wato ainihin ya shiga gaiba. Wannan muna da bayanai da yawa. Matsalar shi ne mutum bai yarda da wasiya ba, da ya yarda da wasiya da bai da matsala. Mu nan da muka yi da kun ga muna ta lafiya lau, muna ba mu jin komai. Mu da mu it's normal mu wajen mu yanzu, wannan is normal. Amma wanda bai zo wasiya ba sai ji bambara kwai gingirin, sai ji ma ya ci tambaye kansa, ya za a yi haka, ya za a yi haka ta faru? Ba zai taɓa yiwa, mustahili ne, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, wannan. Amma mu ba mu da matsala. An lura ai. To tunda Allah ta'ala ya yi alƙawarin addinin nan, kamar da ce yuzhiru ala dini kullihi walau kariha al-mushriku, a wata aya walau kariha al-kafiru, Allah zai tabbatar da addinin nan ya rinjaye da shi, zama shi kaɗai yake a duniya, ko da kafirai ba su, ko da mushrikai ba su. Saboda haka lazim in dai akwai wannan, to lazim akwai wani wanda zai gadin addinin, ya tsara addinin har ya kai wannan lokaci din. An lura ai. Amma aka bar shi a hannun mutane kamar yadda aka bar addinin Yahudu da Nasara, to za a wayi gari shikenan yadda suka makomarsu shine makomar addinin kenan. An lura ai. Balantana ma kuma ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala mafi sarki yana cewa wa innahu la'ilmu lis-sa'ati fala tamtarunna bihi wattabi'un hadha siratun mustaqim. Malaman tafsiri ma na sunna musamman sun ce, kamar wani wanda ake ce Malam Muqatil dan Sulaiman rahimahullah, daga wasu tafsirai da yawan gaskiya ce nazalat fil Mahdi, wannan aya ta sauka ne akan Imam, tana magana ne Imam Mahdi alaihi salam, cewa Annabi Isa alaihi salam alamu ne na gabatowarsa. To shi Annabi Isa alaihi salam ko kuma wannan Alqur'ani, bisa sabanin fasarorin malamai, tana magana ne akan wannan. Haka kuma Allah ta'ala ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin. Shi ma wannan bata riga ta haƙaƙa ba. Na'am, ta haƙaƙa lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a daidai wannan fatara ɗin da wannan lokaci ɗin. Amma a duk duniya, to wannan sai dai ta haƙaƙa nan gaba. Shine kuma wannan muna so mai baiwa ga waɗanda aka danne, aka hana su motsi, aka hana su sakat. Shi su ne waɗannan da Allah ta'ala mafi sarki ya alƙawari mu sanya su zama a immatan jagorori, wa naj'al warisi, kuma su suka gaji ƙasa, su gaji ƙasa baki ɗaya, baki ɗaya. To wannan ayan ma bata haƙaƙa ba, amma za ta haƙaƙa da bayyanan sahibul asr wa zaman alwahun al-bida. Wannan kenan. Haka kuma ya inganta a hadisi cewa da a ce ba sauran yini, laulam ya kamar illa yawmun wahid la qawwara Allah, da ba sauran yini sai ƙwaya ɗaya duniya tashi, to Allah zai tsawaita wannan yini ya zama mai tsawon gaske har Allah ya aiko ya taso da ba a haifa ba, Allah ya tado da duk hadisin Imam Mahdi ba inda aka ce za a haife shi, aka ce ya afu Allahu rajulan min itirati hatta ya afa Allahu rajulan min ahli baiti. Aka zaka je manzo Allah na fara sallallahu alaihi, ma'ana yana nan ke, yana nan kawai za a turo shi ne ko za a tashe shi ne ko za a wato ainihin yassara masa fitowa ne. Manzo Allah ce da za a samu wani saurayi ne guda duniya ta ƙare, to Allah zai tsawaita wannan yinin har sai Allah ya aiko da wanda ya tado da wanda zai cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci da wani abu mai kama da haka. Sai wani ya tambaya ce, to me ya sanya daular Banu Abbas ta ƙare amma ba mu ga ya bayyana ba, tunda su ne suka zalunce shi suka takura shi? Me yasa daular Banu Umayya ta ƙare amma ba mu ga ya bayyana ba? Kuma yanzu me ya sanya duk da zalunci ne ko ina amma ba mu ga ya bayyana? Sai mu ce maka ana magana ce ga daula alamiya muwahhada, daula ta duniya ƙwaya ɗaya kwal, ita ke hukunta gabas da yamma, kudu da arewa. Amma yanzu ai zalunci ne na aqafar, zulmul aqafar ne yanzu anan ana zalunci. Ta yi kaman kwanan baya nake je suna magana ko Finland ne ko New Zealand ne, inda mutane suke zaune lafiya, Ba ma ɗansa, akwai inda ma ba su da ƙasar da su ba su da soja tsantsan, akwai ƙasar da ba gidan yari. To kaga wannan su ana tashin hankali, akwai zalunci a wajen su. To wannan duniyar da muke zaune, akwai gidan ƙasar da ba ta da gidan yari samsam, akwai kuma inda ba soja ko ƙwaya, akwai inda 'yan sanda ne kawai, kuma 'yan sandan ma kawai dai suna yawo ne cikin jama'a hakan dan ruwan. Kaga su wurin su ba zalunci ake. To sai zaluncin ya kai can ɗin inda ba ɗan sanda an yi ɗan sanda, inda ba soja an yi soja. Sai daular duniya ce inda za ta hukunci ko ina. Kuma misali yanzu zaluncin wata ƙasa ya ɗara wata ɗan wani, ya ɗan ɗara dama dama da wata ƙasa ko yawwa, zaluncin wata ƙasa ya ɗan ɗara kamar Najeriya da Nijar, kila zaluncin Nijar ya ɗan ɗara dama dama da na Najeriya, ko iri ɗaya ne da zaluncin Nijar da Najeriya, amma duk sunan shi zalunci. Yau to amma dai ɗan dama dama fa gara na Nijar. A to shi ne. To sai ya zama ko ina zaluncin bai ɗaya ne, iri ɗaya ne, kowa na neman mafita. To kaga ko wannan yana buƙatar shiri kenan, dogon shiri da dogon lokaci. Saboda ka ko shekara nawa aka yi nan gaba bai bayyana ba, to ba abin mamaki ba ne, cikin shiri ake, ana shiri. Sannan yana da jigajigan mataimaka daga ko ina a sassan duniya daban-daban, kuma a irin wannan marhalar ne ake kawwana su, ake samar da su. Kila bayan shekara kaza sai a ji wani ya bulla ɗaya daga cikin mataimaka Imam Mahdi, bayan shekara kaza wani yankin sai a ji wani ya bulla, bayan shekara kaza, haka Allah zai tara mishi su. Wannan kenan. Kamar yadda muka ce, ba sai mun kawo littattafai ba, amma dai daular duniya ce muwahhada da zai mulke ta a duk faɗin duniya. In Allah ya sa muna da ɗan sauran lokaci, ma ji yadda za a iya shigo da duk duniyar ta zama Turai ta miƙa wuya, sauran ƙasashe duk ko ina, da tiryan tiryan yadda abin zai faru insha Allah ta'ala. Wannan kenan. To haka kuma kamar yadda muka ce, wasu malaman sunna sun tafi akan abin da Shi'a suka tafi akai. Shi'a sun ce shine Imam Mahdi salamullahi alaihi da Imam Hassan al-Askari. Kuma su ma sunna ɗin waɗansu da yawa, musamman masu insafi, su ma sun tafi akan haka. Daga cikin wayanda suka tafi akan wannan akwai Shehu Usman ɗan Fodiyo irin Madalla Rahmati. Wannan dai shehu namu, ga abin da yake cewa a cikin littafinsa Nasihatu Ahli Zaman, sunan littafin nasa ke. Ya ce shi Imam Mahadi min itirati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin itira, min wuldi Fatima radiyallahu anha, kuma dan Fatima ne radiyallahu anha. Jadduhu Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kakansa kenan Imam Husayn, wato ya gangaro daga Imam Husayn alaihi salam. Mahaifinsa Al-Hasan Al-Askari ibn Imam Ali An-Naqi, Imam Al-Hadi alaihi salam. Dan Muhammad At-Taqi, Imam Al-Jawad kenan alaihi salam. Sannan kuma sai ce ibn Imam Ali bin Musa Rida, dan Imam Musa Rida ne, shi kuma dan Imam Musa Al-Kazim ne, shi kuma dan Imam Ja'far As-Sadiq ne, shi kuma dan Muhammad Al-Baqir ne, Muhammad Al-Baqir, shi kuma dan Imam Zain Al-Abidin alayhi salam. Sannan shi kuma dan Ali bin Al-Husayn bin Imam Zain Al-Abidin alayhi salam, shi kuma dan Ali, dan Aliyu, dan Abi Talib alayhi salam. Wannan shine itikadin Shehu Usman dan Fodiyo a cikin littafinsa mai suna, wato ainihin, mai sunan littafin nasa? Nasiha ta Ahli Zaman. Eh, Nasiha ta Ahli Zaman. Sannan sai ce Shehu Iraki ne ya bani wannan labarin da Imam Abu Sadu suka haɗu da shi. Shi Shehu Iraki sun haɗu da Imamu, shi kuma Shehu Iraki malamin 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 shehu. An lura? Saboda haka sai bi salsala cewa malaminsa Jibril bin Umar ya ba shi labari daga malaminsa, daga malaminsa, daga malaminsa zuwa Muhammad Iraki. Shi kuma Iraki din ya haɗu da Imam Mahdi sallallahu alaihi.
An lura? Hina ijtama bihi wa wafaqahu ala zalika Sayyidi Ali al-Khawas, babban wali Sayyidi Ali al-Khawas, shi ma wannan ita ce marhabansa, ita ce matafiyarsa. Shi ma kuma haka ya ciro daga Muhyiddin Ibn al-Arabi a cikin babin 366 a cikin littafinsa Al-Futuhat al-Makkiyya. Saboda idan wani shi bai gina ganin ba haka ba ne, to ga waɗanda su suke jigajigan addinin su a wurin su haka ne, kuma ba sun faɗa ne bisa ra'ayi ba, sun bisa ilimi suka faɗa, sun tabbatar da haka. Saboda haka abin da shi'a suke faɗa, shi Shehu Usman ya faɗa, shi Sayyidi Ali al-Khawas ya faɗa, shi wannan Ibn al-Arabi ya faɗa, shi ne duk waɗannan malaman da Shehu Iraki ya faɗa da dukkan waɗanda ya ciro daga wajen su, su ma abin da suka faɗa kenan. Saboda haka ba aƙidan shi'a ne kawai, aƙidan al'ummar musulmi ne, sai dai kai baka cikin su ko kuma musuluncin ka bai kai ka gane ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Wannan kenan. Wasu suna tambaya, to in haka nan ne, to me yasa yake ɓuya? Ya kamata ya fito mana a gan shi, yana tsoron wane ne ko ya za ko masu wannan izgili ne, suna izgili. Na ce to na farko dai salihan bayi su nemi mafaka ba farko ba ne, ba kuma shi ne faro ba. Salihan bayi waɗanda miyagu ke tursasa mawa su nemi mafaka su ɓuya, wannan ba farau ba ne, ballantana ya zama kenan abun mamaki, ba abun mamaki ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ya kasance a cikin Sha'ab Abi Talib. Sha'ab Abi Talib, unguwa Abu Talib, inda ya zama ba inda zai iya fita ya je ko ina. Bil hasil ma an zagaye su shi da jama'arsa, suka shekara 3 a cikin wannan Sha'ab Abu Talib. Saboda haka wanda ke so ya gan shi ko ya ji daga gare shi ko wani abu mai kama da haka, to sai dai ko ya bi ta wata hanya, amma ba kai tsaye ba, saboda ba zai yi ba, azzalumai sun tare sun hana ko ba. Haka kuma abin nan Annabi Idris alaihi salam, shi ma Allah ta'ala ya ɗauke shi saboda al'ummarsa, takurawan mutanensa, shi ma Allah ta'ala ya ɗauke shi. Annabi Salihu alaihi salam shi ma ya gudu ya bar mutanensa, ya shiga cikin har ya fito musu da taguwa a wannan lokaci, shi ma ya tafi. Haka nan an buƙaci Musa alaihi salam shi ma da gudu da ɓuya, ko ya kama hanya, fa farartu minkum lamma khiftukum. Haka Annabi Isa alaihi salam shi ma Allah ta'ala ya ɗauke shi lokacin da ya shiga wani gida yana neman mafaka. Allah ta'ala ya ɗauke shi lokacin da wani ya shiga yana ƙoƙarin ya nuna ga inda yake, sai aka sa masa suran Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, mutane suka kama shi suka can suka je suka tsire shi. Ma qataluhu ma salabu walakin shubbiha lahu, kamar da Allah ta'ala yake ga mana cikin Alƙur'ani bai girma. Saboda haka shi ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai Allah ya ɗauke shi daga azzalaman da suke farautarsa, suna son su ga ƙarshen sa na Banu Isra'ila. Wannan kenan. Haka kuma lokacin da manzo Allah ya hijira sallallahu alaihi wa sallam, shi ma an buƙatar da shi shiga kogo, ya shiga cikin garu Hira, ya ɓuya a cikin kogo da shi da abokin tafiyarsa. Haka ne ko ba ka ba ne? Saboda haka cewa wani bawan Allah musulmi da ke ƙoƙarin kawo gyara, amma yanzu yanayi ya sa ba za a iya ganin shi ba saboda tsoron azzaluman da suka fi ƙarfinsa a daidai lokacin, to ba sabon abu ba ne. Ya faru da annabawa, ya faru. Saboda haka cewa Imam Mahdi yana gaiba saboda azzaluman wannan zamanin, wancan zamanin da ma wannan zamanin, wanda azzaluman duk iri ɗaya ne, to ba abun mamaki ba ne. Saboda ga waɗanda suke gabansa duk wani abu mai kama da wannan ya faru da su, ya faru da su. Wannan kenan. Wasu suna tambayin cewa to shi kenan, to in haka ne wannan bawa na Allah Maɗaukakin sarki mun ji cewa to ya yi gaiba kuma zai bayyana bayan wani lokaci, ya cika ƙasa da adalci. Kuma mun ji cewa dukkan annabawa da manzanni da yawa sun samu irin wannan ɓuya saboda su tsira daga kisan gilla na azzaluman zamanin su. To me yasa yake nan yana nan raye tun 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 tuni har yanzu? Ya za a ce mutum yana nan shekara yau kusan dubu da wani abu? Na farko dai shi na farko mutum kuma bawa ne na Allah da Allah ya halicce shi kuma ya halicci sauran mutane. Allah ya ba shi miza da daraja ta musamman. Amma Iblis halittar Allah ne ko ba halittar Allah ba ne? To da shi da Iblis wa ya daɗewa? To me yasa Iblis ya daɗe? Me yasa Iblis yake, me yasa shaiɗan yake nan har yanzu? Tun ma kamun a halicci Adamu alaihi salam. Ko? Ina jin Iblis yana nan tun kamun Adamu. Har Adamu ya zo ya wuce Iblis na nan, har duk kowa ma ya zo wuce Iblis na nan, har ma kowa zai tafi ma Iblis na nan. Me faru? To idan aka ce ga wani bawan Allah shi ma sai Allah ya masa irin wannan, akwai mamaki? Allah da ya wanda shi ne ke wannan kuma. To ba abin mamaki ba ne. Na an ce ya daɗe. Ba abin mamaki ba ne. Akwai wasu mutane a ce musu mu'ammaru, al-mu'ammaruna, wato masu tsawon rai wanda Allah ka rayar da su su daɗe. Akwai su. Adamu alaihi salam yana cikin mu'ammaru ko al-mu'ammari. Adamu alaihi salam ya rayu shekara 930 a doron ƙasa, amma kaminsa kuma Iblis yana nan. An lura ai. Haka kuma Annabi Idris alaihi salam shi ma shekara 965. Annabi Ibrahim alaihi salam ya shekara 175. Akwai wani adalin sarki ana ce Afridon al'adil, ya shekara 1000 yana raye. Anush ya rayu shi kuma shekara 965. Ashabul Kahfi har yanzu suna nan suna barci. Allah ya gaya mana sun shekara 309 suna barci ko? To amma an ce mana sun mutu? In ba su mutu ba suna ne. Akwai abun ban mamaki? Amma Ashabul Kahfi suna tun yaushe suke? Tun kamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin a aiko shi. Amma har yanzu suna. To me yasa su ba su zama abin mamaki ba? An lura ne. Haka kuma wani mutum da ake ce Jamshid wanda shekara 716. Bukutu Nasar shekarar 1507. Yana cin arzikin Allah a doron ƙasa. Isa alaihi salam wanda Allah ta'ala ya ɗauke shi yau shekara 2020 da nawa? Da biyar? Eh, wannan wani ana magana haihuwa ke. To da ɗauke Annabi Isa alaihi salatu wassalam ana sama da shekara 2000 ake. Kaga ya girmi zuwan musulunci, ya girmi annabi zuwan annabi musulunci. Amma kuma yana da nassin Alƙur'ani kuma zai sauko kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa zai sauko ya sallah bayan Imam, kamar yadda yake a cikin ruwayan Buhari. Buhari ya ruwaici hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya za ku ji idan dan Maryamu ya dawo ya sallah bayan limamin ku? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dawo kuma ya sallah bayan Imam Mahdi sallallahu alaihi. To sai kuma Hudu alaihi salam. Annabi Hudu ya rayu 670 shekaru. Mutanensa kuma wasu masu 400, 400 da yan kai, da kuma shi ya rayu 965 ne, 662 kai. Sannan Hoshank ibni Kaimo Mars shi kuma ya rayu shekara 500 ne daidai. Akwai wani Yard ya rayu shekara 962.
Nuhu alaihi salam ya shekara 950 yana wa'azi. Kamun a aiko shi yana da shekara 850 aka ba shi saƙo. Ya zo shekara 950 yana wa'azi. Bayan an yi tufa ne ya sauko ya rayu shekara 700 bisa doron ƙasa. In ka tattara shekarun 2500 daidai. Haka Annabi Nuhu alaihi salam ya rayu. To akwai mamaki idan Imam Mahdi ya rayu shekara 3000 ko 5 ma nan gaba. Sai in mutum zai gagarar da Allah ya ce to duk wancan yayi amma ban da wannan, wannan zai yi. Saboda Allah ba ya iya. Ko? Awa mutum ya za iya faɗin haka nan ya ga dama yana iya cewa. Ya ce wancan duk Allah ya iya yi amma yanzu bai yi. Me yasa ba yiwa ce saboda ƴan shi'a sun ce na yi, ko na ba zai yi. Mu ko mun san ba abin da bai yiwa ga Allah. Komi mumkin, mumkin, mumkin ne. Irin wannan suna da yawan gaske, masu shekaru da yawa wanda suka rayu a cikin al'umma. Alamomin da za su sa wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya gaggauta bayyanansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan duniya ta zama harajan wa marjan, da duniya ce kaga ba gefe, ba irin kamar su New Zealand ko su Finland ko su ina ne da su duk ba duk ko ina harajan wa marjan, rigima, kisa, hayaniya, hargitsi, wata zaharatul fitan, wata qatta'atis subul, ba inda zaka je sai dai ka zanna garin, ba za ka hau jirgi ka je wani gari can ma rigima, ko ina kan ba matsala ne, jirgin ruwa ka shiga na ƙasa, ka shiga na sama, ka shiga mota, ka shiga ƙasa, ko ina kan ba rigima ne kawai. To wannan lokacin ne zai bayyana. Yanzu ko ana hawan jirgi a tafi China ko a tafi wata ƙasa. Wa gara ba'dhum ala ba'd. Wasu tayewa mutum ya ce to mu ma ana kai har-haren nan ai ka ji ƙauye kaza an ga wannan America ce ke yi. Ai kun ji ta asiri ya to ko ku zuwa. Yawwa, da mana ta addu'a Allah tona asiri. To gashi alhamdulillah Allah ya karɓa addu'a. Allah ya ƙara tona asiri. Ashe wata hukuma ce ta America sunanta USAID. Ashe ita ta samar da Boko Haram, duk ƴan ta'addan duk duniyar nan. Duk ƴan ta'addan nan da suke kashe kashen nan da America ce. Sai wannan mahaukaci da takobi da ya zo, mahaukaci da bindiga Trump, ya soke hukuma saboda talauci ya ishe shi, yanzu kuma gida ake so a kwakwafa. Gobara ta cinye kamfanoni, jiragen sama sun faffaɗo, yaƙe-yaƙe sun cinye kuɗi, taskar American ta kusa wargajewa, saboda haka yanzu ana sassoke wannan hukumomin ne. To shi yasa zaka ji abubuwa suna lafa, yanzu za ku ji ana ta sulhu da yan ta'adda, ba sulhu ba ne, ƙarya ne, tako ne, sake tako. An fara sulhu? Yanzu za ku ji ana ta sulhu na ƙarya, ƙarya suke wallahi, ba sulhu ba ne. Canjin tako ne. In dama ta ƙiya a koma a tunda asiri ya fara tonuwa, to yanzu ya za a yi in an bari baki dai sai a ce abin da Canin Nijar ne ya faɗa, dama yake da suwan da suwan ke da hannu ko? Ya ce abin da Cani ya faɗa ne shi ne yake. Haka sun bari. Ya ce a zo a yi sulhu saboda a ɗauke hankalin mutane a kwakwa, ya ce a yi sulhu a baki. Nan ko asiri ne ya tono, da yi balli ne. Yuji ne. To, ya ce sai an mutane na kai ma junansu hari. Ƙarami baya tausaya ma babba, babba baya jin tausayin ƙarami. Sannan sai Allah ta'ala ya aiko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yab'athu Allahu inda zalika mahadina. Allah ta zo mahadin mu, in ji manzon. Kamar da manzon Allah ce shi atuna, aka ya ce mahadina. At-tasi'u min sulbi Husayn, na tara daga cikin tsatson Imam Husayn alaihi salam. Yaftahu husuna dalala, duk biranen da ake, biranen bata, manyan birane na adawa, manyan manyan birane duk za su tafi. Wa quluban guflan, rufaffun zukata za su buɗe, masu rabo kenan. Sannan zai tashi da addini, ya qum bi dini kama qumtu bi, zai tsaya da addini kamar yadda na tsaye da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fi awwal zaman yamla'u al-ardha adalan kama muli'at jawra, ya cika ƙasa da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine a taƙaice. Ga alamomin bayyanarsa, ga lokacin bayyanarsa, ga sifofinsa, duk manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Ina ne zai bayyana? Ta ina zai faru? Min aina yazhar? Ta ina zai faru? Inna hatamiyat zuhur Imam al-Mahdi amr la yaqbalu niqash hatta baina ghayri al-muslim. Bayyana Imam Mahdi ba abu ne da yake buƙatar sai an kai an kawo ko an tattauna ba, a hatta wanda ba musulmi ba suna da wannan aqida din. Laqad sha'at urfa. Urfa shine wata yar magana dai haka wanda mutane za su ta yaɗawa, yar guntuwar magana baƙuwa da mutane za su ta tattauna a tsakaninsu, ke urfa ke. Laqad sha'at urfa wakalat al-mukhabarat al-amrikiyya, CIA kenan, ƙungiyar CIA. Yanzu mun faɗo a zamanance yadda za mu ga abun yadda yake insha Allah ta'ala. CIA sun tsara wani fayil da wani bayani a shekarun da suka gabata, suka tsara komi da zai faru don musamman a Iraki, don Iraki nan ne cibiya, nan ne kusan komi za a yi a ƙare. Saboda haka a Iraki an samu ita wakalatul al-mukhabarat al-amrikiyya ta shirya wani fayil na dai dangane da bayyana Imam Mahdi. Sun sa an musu bincike zuzzurfa, wane ne Mahadin nan, kuma ya za a yi, me zai faru? Suka ce abin da ya rage kawai hotonsa suke so su samu, amma kawai sun bayanansa duka tun daga haihuwa har rawar da zai taka da duk abin da zai yi gashi a hannunsu. Musamman lokacin da aka samu wani mutum da ake ce ma Michael Nostradamus. Michael Nostradamus wanda aka yi shi a ‘yan ɗaruruwan shekaru da suka gabata, wanda yana da hadas. Hadas shi ne wato kamar hangen nesa, kamar irin ana har yanzu akwai irin su wanda zai ce nan da shekara kaza kaza zai faru, za a yi kaza kaza lokaci kaza da sauransu. Akwai wata mata ana ce mata Laila Abdul Latif a Misir. Akwai kuma wata mata a wajen Rusiya ana ce mata ko Fanga ne sunan Fanga, makauniya ce ba ta gani, amma tana faɗin abubuwa da yawa sai kuma su faru. Ita ma wannan Laila Abdul Latif tana faɗin maganganu da yawa sai abin ya faru. To shi ma sai ya zama irin haka nan. To yana iya hasashe kaza zai faru ko sai abin kazan ya faru. Ana ce mashi Michael Nostradamus, wanda shi kamar shekaru 500 da suka gabata aka yi shi. Ya rubuta cikin ɗan abubuwan da ya hasaso, ya ce cikin abubuwan da ya ba da labari da yawa sun bayyana, sai ce to amma akwai wannan annabin musulmi da ake ce ma Muhammad. Ya ce akwai wani cikin jikokinsa wanda zai dunkula al'ummar musulmi ƙarƙashin tuta guda kuma ya mallaki duniya baki ɗaya. Sannan yake cewa wayan sur alal awbiyin, kuma duk zai nasara akan Turai baki ɗaya. Shi mutumin Turai, mutumin Faransa ne, zai samu nasara akan Turai, zai kuma rusa birane, manya-manyan birane. Wannan ya sanya su Turawa suka ce ba su ga ta zama ba, shi ne suka fara bincike. Daga cikin abin da ya faru na baya-bayan nan shine abin da shi Bush, wasu ba san Bush ba, Bush ɗa da uba, shi Bush ɗin ɗa ɗin an yi fira da shi, ana tambayar sa, kun ce Iraki na da makaman ƙare dangi, kuma yanzu gashi kun zo kun ce yanzu babu. Ya ce a dama su an gaya musu ne a cikin wurin ibadarsu, wurin ibadarsu aka gaya musu cewa Iraki nan ne inda Imam Mahdi zai bayyana, a nan ne zai abin da zai yi, kuma daga nan zai gangara har Jerusalem ya kawar da Yahudawa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Saboda haka ne suke so su suka mai da Iraki baya, Da yake ba za ta iya taka wannan rawar ba, su rusa, wato su jinkirta dai bayyanansa, su kawo cikas ga bayyanansa, su jinkirta bayyanansa, ko ma in zai yi su hana bayyanansa baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa suka ƙirƙiri cewa akwai makaman nukiliya ko makaman ƙare dangi a Iraki, alhali babu. Daga baya suka zo suka ƙaryata kansu. Wata damirihi li arqalati zuhurihi min hunaka, dan kar Imam Mahdi ya bayyana, kamar yadda shi ya faɗa, shi Bush ɗin, lokacin da wata jarida ta hira da shi. Wa kana injiliyan mutatarrifan, ya kasance dan gane kashe na addininsa, kuma a cocin su aka gaya masa wannan. Amma Isra'ila ta yi amfani da wannan dama ta zuga Turawan Yamma kan cewa lalle in ba su tashi tsaye suka kawo ƙarshen wannan ba, to lalle za a haɗa su duk a share. Suke cewa amma kamun bayyana Imam Mahdi salamu alaihi za a samu dauloli guda biyu wanda za su tsayu da ƙafafunsu. Taqumu dawlatani muwaliyatani lil Mahdi, dukkan su suna goyon bayan Imam Mahdi alaihi salam. Dukkan su dauloli ne da suka fara zuwa kamun bayyana Imam Mahdi alaihi salam. Wannan guda za ta taso ne daga Khurasan. Khurasan ita ce Iran, ita ce Iran. Khurasan. Wannan daga Khurasan, kamar da ya tabbata cikin hadisi cewa masu tutoci baƙaƙe za su fito daga Khurasan, ku cin masu koda kuna rarrafe akan kankara. Sannan sai daula ta biyu ita kuma a Yaman. Alhamdulillah, gashi nan mun fara ganin ta. To wayannan za su fara gabata. Kamar da yake idza ra'aytum ar-rayati sud min Khurasan fa'tuha walau habun ala farj. Da hadisin da ke wannan kenan, da hadisin da ke cewa law kana al-iman bi thurayya latanawalahu rijalun min furs, da imani zai tashi je tauraron surayya ya makale, to da mutanen Farisa sun sauko da shi an yi shi a nan. Da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake ce ma Larabawa lokacin da wani ya zo zai Salman Farisi zai zauna kusa da wani, sai ya janjanye kayansa ya nuna yana ture shi. Sun Allah ce kana kyamansa ne? Wallahi inna qauma hadha yarji'unakum ila al-islam kama tudkhilunahum fi. Wannan mutanensa za su dawo da ku cikin musulunci kamar yadda za ku shigar da su musulunci, kamar yadda ku Laraba za ku je ku shigar da Farisawa musulunci, to haka Farisa Allah zai amfani da su su dawo da ku cikin musulunci bayan kun bar musulunci. Wannan zancen manzo Allah ne. Yanzu wa ke riƙe da musulunci? Su. Wa ake barin musuluncin yanzu? Larabawa. Wannan hadisan sun guda uku ga su ƙarfafa, duk sun taimaki junansu akan bayanin Imam Hadisi. To za a samu daula a Yaman. Daular ba za ta samu ba sai an yi abin da Bahaushe ke cewa kare jini biri, wato sai ta yi yaƙi ta kwaci kanta da ƙyar. An yi ko ba ba? Ta kwaci kanta ko ba ta kwata ba? Yawwa. Khadu harban tawila yantasiruna fiha bi idhnillah. Za su yaƙi su mutanen Yaman su kwaci kansu da izinin Allah. Sannan sai zama za a samu mutane guda biyu. Wannan sunansa As-Sayyid al-Khurasani. Sayyid al-Khurasani shine mutumin Khurasan. Sayyid ne, shugaba ne, ba a ce ga sunansa ba, amma ce sayyid, wani shugaba Khurasani, mutumin Khurasan, mutumin yankin Iran ke, shugaba ne amma ce Khurasani. Sannan sai wani mutum da ake ce ma Shu'aib bin Salih al-Qa'id al-Askari. Shu'aib bin Salih shi kuma zai bayyana, zai zama wannan shugaban tafiyar da al'amura, wannan kuma kwamandan yaƙi. Me yasa za a samu daular Yaman? Yace saboda an samu gibi tsakanin ƙasashen Larabawa. Kun san da ƙasashen baki ɗaya dunkule suka, ana ce musu Hijaz. Daga baya ne aka daddatsa suka zama Saudiya, Imarat, Kuwait, Khalij, waye da sauransu. To za a samu farag.
Wato za a samu abin da ake ce ma alfaragu dusturi, wato gwamnati ta faɗi ba shugaba. Amma shi abin da zai faru a daidai lokacin, wani sarki ne za a kashe, sunansa Abdullahi, sai zama shi ne shugaban ƙarshen shugaban sarakunan Maka. Daga nan ba a ƙara wani sarki sunansa sarkin Maka ko ma da wani suna ne. Sannan ba Saudiya, Hijaz ake ce. To daga nan dai ba wani gudu. To sai gidan ya rikice, sai gidan ya rikice. In gidan ya rikice, sai faɗace faɗace, yaƙe yaƙe, a naɗa sarki yau, gobe a kashe, jibi a naɗa, gata a kashe, haka za su yi ta yi. To ana cikin yin wannan al'amarin, ana cikin wannan halin yanayi ɗin, to sai a riƙa jin alamu cewa wasu abubuwa suna faruwa ba sabon ba. Wata da harakatu fi Makka al-Mukarrama ba tamhidat. Bayan wannan kai da kawon, to sai a fara jin cewa to akwai wani motsi a Makka yana faruwa. Sai fara ittisalat, ittisalat wato saduwa da mutane, ke magana da wannan, wannan sai magana da wannan, mai magana, ana ta buga wayoyi da makamanta irin wannan, wanda shi zai baka ma'anan ƙila irin wannan ci gaba da ake samu na zamani. Kana ganin mutum yana magana da kai, kana magana da shi lokaci guda. Wannan zai faru ne a kaman ranar daren 10 ga watan Almuharram bayan sallar isha'i. Sai a fara jin alamomi, sai a fara jin alamomi suna bayyana, sai labari ya fara yaɗuwa, jita-jita nan da nan, ai ko akwai wani mutum yana, ai yanzu ma an ce wuri kaza kaza, ai kamar yadda muke jin labarai yanzu nan. Wala azamaha, wala alla azamaha annida'u min as-sama'i bismihi fi thalith wal 20 min shahr Ramadan. To ana nan a cikin al-Muharram, safar ya zo ya wuce, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban. A cikin Ramadan, 20 da daren 20 ga watan Ramadan, to sai a ji kira daga sama, ana kiran Imam Ali daga cikin sararin samaniya. Za a ga sunan Imam, mutane suna jin sunansa, ana ta faɗa ko ina. Kowa sai ji kaman ƙofar gidansa ake faɗa, wani ji kaman cikin gidansu, wani ji kaman kan hanyar su ake faɗa. Ai ta faɗa sunansa, wai kasu da zikiri ismihi fil alam. Sai kafafe su ɗauka, sai rediyoyi, sai talabijoji, sai satalaitoci, duk ɗauka. Sai makiya su fara neman ina yake, ina yake. Wai kharju khaifan ya taraffa, sai bar Makka, sai ya fita ya kama hanyar Madina. To haka za a yi ta fafatawa, haka za a yi ta fafata, a kai a kawo, suna neman shi, yana neman wurin ɓuya. So da yawa mutane sun ɗauka in yi bayyana kawai komai sai zama, a'a, sai an duk abin da ake na tursasawa da tursasa ma mabiyansa da fafatawa da yaƙe-yaƙe da sauransu, sannan Allah ba shi galaba. Sannan sai magana da mutane, sai a je yana magana da mutane bi lugatin mukhtalifa, harsuna daban-daban, yana magana da harsuna daban-daban. Wani Allah ta hanyar irin waɗannan ci gaban zamanin da ake da su na satellite da wayoyi da sauransu, sai su yi ƙoƙarin kamo shi, amma mabiyansa za su zagaye shi, su ba shi kariya. Kuma wannan zai taimaka su mamaye Makka da Madina. Sai su aika da makiya, su aika da rundunoni masu yawa ko ta kowane gabar da yamma, kudu da arewa, rundunoni ko ina, duk inda ake zaton za a same shi sai su aika da runduna dubun dubatar sojoji da kayan yaki. Sai mu'jizar da manzo Allah ya ba da labari sai ta bayyana. Wa tahaddathu al-mu'jiza allati akhbara biha jadduhu sallallahu alaihi wa sallam, mu'jizar da manzo Allah ya ba da labari, yukhsafu biha qaumu, yukhsafu bil jaysh alladhi yatawajjahu ila Makkah lil qada ala harakati. Na jin wannan a sunna akwai wannan cewa wasu mutane suna tafiya, za a kisfe ƙasa, girgizar ƙasa da mutane a kifar da su. Hatta idza intaha ila bayda'il Madina khasafa Allahu bi fayarji'u Man kana amamahu liyanzur ma fa'ala al-qawmu wa yusibuhum ma asabahum. Wanda ya ji ƙaran girgizar ƙasan yana can gaba sai ya dawo ya ga me ke faruwa, shi ma sai ta rutsa da shi. Wanda yake can baya shi kuma sai ya riski gaba ya ga me ke faruwa gaba, shi ma sai ta rutsa da shi. Wannan shine hadisi na ce kuma cikin Riyadus Salihin kuma karanta wannan hadisin ba to wasu mutane za a kiswe da su na gaba da na baya duk a kiswe da su. Wannan mu'jizar da manzo Allah ya ba da labari sai ya zama ta faru. Sai su taru su sake haɗuwa da niyyar za su yaƙe shi. Sai Allah ya ba shi nasara, sai ya haɗa kan mutanen Iran da mutanen Yaman da mutanen Hijaz da mutanen Iraki da wasu dauloli da suke zagaye kamar Imarat, kamar Kuwait yanzu kenan, wanda da can babu. Sannan sai ya kama hanya sai ya sake koma Madina, sai ya ‘yantar da Madina ta koma fafatawa kaɗan, sai ya koma da ita ƙarƙashinsa. To shikenan yanzu zai zama ya samu Makka, ya samu Madina, ga kuma Yaman a hannunsa. Sai waɗansu su yunƙuro su ja da shi, nan ma kuma a wurje su. To sannan sai sake haɗa runduna, sai kama hanyar zuwa Kudus. Sai wani wanda ake ce masa Sufiyani, kamar wannan lokaci shine shugaban wakilin makiya masu yaƙan Imamu Mahdi alayhi salam. Sai su haɗu a wani wuri ake ce ma Marji Azara ko Marji Dabiq a Damascus kenan. Kun ga abin da ke faruwa a Damascus ko? Da duk muqaddimat ne wa'annan asiri kenan. To an ce daga baya za a zo a yi shawarwari da za a samu sulhu na ɗan wani lokaci. Amma Yahudawa da Nasara za su yi masa, za su ce dan me za a yi sulhu alhali su suke da ƙarfi, saboda haka a ci gaba da faɗa har sai an gama da shi. Saboda haka za a yi yaƙin yaƙoƙa, sai fushin Allah ya sauka akan wayannan makiya, ya kashe su, ya karkashe makiya, saboda sun duk kowace ƙasa, kamar yadda aka yi yaƙin ƙwatan Ƙudus. Kun san sarakunan Turai baki ɗaya ƙarƙashin Richard Lionheart baki ɗaya sun yi dandazo, sun fi kan jagorancinsa domin ƙwatar Ƙudus a hannun musulmi. To irin wannan yaƙin za a yi, dukkan ƙasashen kafirai za su ba da sojoji da kayan yaƙi domin a murƙushe Imam Mahdi alayhi salam. To sai Allah ta'ala ya saukar da fushinsa a kansu, a murƙushe da yawa daga cikinsu, sai ta sama Kudus. To shi ne za ka ga Yahudawa suna ɓuya bayan dutse ko bayan itace, sai dutsen ya ce, ya kai musulmi, nan bayana ba Yahudi ne, zo ka kashe shi. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk musulmi sun san da wannan hadisi. Sai Imam Mahdi ya shiga Kudus yana mai nasara da nasarar Allah ta'ala. فيتفاجأ الغرب المسيحي بهزيمة اليهود والقوات المساندة له. Turai wanda suke dafa ma Yahudu sai su ji labarin ai an murƙushe wa'annan ne. To murƙushe sun da za a yi, sai mutanen yamma, gwamnatocin Turai su fusata, su sake kawo wani sabon yaƙi ne. Lokacin da suke wannan gangami, fa yatafaja'una bi nuzul Isa alayhi salam, sai Annabi Isa alayhi salam ga yana sauko, sai Annabi Isa ya sauko min sama. Wannan zai zama babbar aya wanda zai sa kiristoci da yawa za su musulunta. Sai Almasihu alayhi salam ya shiga tsakanin Imam Mahdi salamullahi alaihi da kuma waɗannan kwamandoji wanda suka zo ya ƙasa, sai su yi huduna, shine wato yarjejeniya ta zaman lafiya shekara 7, kamar yadda yake a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin ku da Turawa akwai yarjejeniya daban-daban guda huɗu. Ta ƙarshen ita ce wannan wadda Imam Mahdi, Annabi Isa alaihi salam zai jagoranta a sasanta. Wannan shekara 7 da za a yi, Imam Mahdi alaihi salam shi kuma inda ya shiga ƙarƙashinsa, ya arziki ya fara ƙurƙurowa, zinari ne, duk wani ilimi da wani abubuwa na yalwa baki ɗaya, daula ta fara kafuwa ko ina.
Da in sun ga haka sai su warware su wa'annan, sai su warware alƙawarin su, sai su kawo yaƙi da kamar mutane sama da miliyan, kamar yadda ke cikin hadisi. Wa ya tuna kuta samani ce raya kullu raya isna ashara, za su zo ƙarƙashin tuta 80 kowace da mutum 12,000 ƙarƙashin sa. To warware wannan alƙawari, sai Annabi Isa alaihi salam ce to ina tare da Mahadi, sai ya koma bayan Imam. Da mai shiga tsakani, amma yanzu suna tare. Sai ce to yanzu ina tare da kai. Sai ai sallah asubahi tare, lokacin sallah ya sai Imam Mahdi ya wuce ba da sallah, Isa alaihi salam ya zama yana bayan sa wurin yin sallah a Qudus, kamar yadda ke cikin Sahihul Bukhari. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya buɗe kafa ga Imam Mahdi alaihi salam inda zai samu nasara akan turawan yamma wal garbul masihi, kamar yadda hadisai suka nuna. Sai mutanen ƙasashen su yi tawaye, su yi bore ma gwamnatocinsu, su kada gwamnatin ɗaya bayan ɗaya. Wannan gwamnatin ta faɗi, mutane su yi bore, Ingila su yi bore, Faransa su yi bore, Denmark su yi bore, Belgium su yi bore, Italiya su yi ta bore, ai ta kada gwamnatocin. Kuma duk gwamnatin da ta faɗi sai ta koma ƙarƙashin kulawan Imam Mahdi alaihi salam. To haka za a yi wannan fafatawa. Bayan wannan gwamnati ta faɗi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana tare da Imam Mahdi tsawon wani lokaci yadda Allah ya so. Ba kuma sai shi Annabi Isa alaihi salam sai ajalinsa ya sauka, sai ya zama ya yi wafati, sai Imam Mahdi ya masa sallah ya rufe shi bi mar'an minan nasu, gaban mutane, wa ya dafanahu ila janibi qabr walidatihi Maryam alaiha salam, kuma zai rufe shi daidai inda kabar mahaifiyarsa take a nan birnin Qudus, Qudus Sharif. Da wannan injazat din ne zai haɗa duniya baki ɗaya ta koma daula muwahhada, gwamnatin duk duniya baki ɗaya, da hadafi na Allah Maɗaukakin sarki da kuma hadafin annabawa. Ya cimma hadafin annabawa. Rayuwa za ta yi sauri, ilimi zai ƙaru, zai zo da ƙarin nau'o'in fannin ilimi daban-daban wajen guda 25. Yanzu ana da guda biyu ne kawai, zai zo da 25 su zama 27. Saboda haka za a ga technology da ba a taɓa gani ba, za a ji abin da ba a taɓa ji ba. Yiwu ma za a iya tisali da wanda mazauna sama ne ko wasu wurare, abubuwa daban-daban na ban mamaki za a gani tare da Imam Mahdi alaihi salam. Wannan lokaci abubuwa za su yi sauƙi, yara ƙanana za su riƙa wasa da kunama da maciji, ba mai cizon wani. Sannan kuma kura da awaki za su yi kiwo wuri ɗaya. Da mage da ɓera za su riƙa wasa tare, kuma ba matsala. Arziki zai yalwanta, za a zauna haka ila ma sha Allah, har da Allah ya so. Sai dujal shi kuma in ya ga wannan sai amfani da wannan dama, sai ya fito da mutane da hanyoyi na ɓata, sai ya riƙa faɗar da mutane. Haka za a yi zai ta fitowa har mutane zama shi kenan, kuma an koma inda aka fito. Bayan gyara kuma yanzu ɓarna ta sake dawowa. Sannan kuma sai al'amarin tashin duniya ya zo shi kuma. Za ta koma sa'a ta la yujidu min yaqulu fil ard la ilaha illa, har a rasa wanda zai faɗi la ilaha illallah da ikhlasi, sahihiyar la ilaha illallah ba wanda ba zai iya faɗa. An koma inda aka fito sai maganar tashin duniya ko sai ƙarewar komai da komai. Ala ayi halin, wannan shine a taƙaice a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Amma dai ba zan kawo ƙarshen wannan darasi ba har sai na yi magana akan rana mai kama da irin wannan, wadda a irin ta ce kuma aka haifi jagora sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Malam a shekaru 74 da suka gabata ya kasance shi ma an haife shi ne a irin wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban. Saboda haka bukukuwan mu bukukuwa ne guda biyu. Biki na farko mun gabatar, biki na biyu shine murna da samun jagora wanda Allah ta'ala ya haska mawa a cikin wannan zamani namu na ruɗani, A wannan zamani da mutane suka kiɗime, a wannan zamani da mutane suka shiga ɗimuwa suna neman mafita, shi kuma sai Allah ta'ala ya tashe shi, ya ba shi sanin mafitan da abin da ya kamata a yi, da abin da inda ya kamata a dosa, da abin da ya kamata a yi. Already malam ya riga ya gama tajadidi, gaskiya magana kenan, sai jiran lokaci. Domin tajadidi, ma'anan tajadidi, ko ka ce mace revolution, juyin juya hali, juyin juya hali, canza tunanin mutane da ƙwaƙwalwarsu daga abu kaza zuwa abu kaza. Yanzu ba wannan za a yi ba, wannan ne daidai, wannan ba daidai ba, da wannan ne daidai. An gama revolution, an gama tajdidi. Tunda aka ce ɗagutu ake bi, yanzu kuma ana so a koma zuwa ga musulunci, tajdidi ya riga ya ƙare. Inda za ka san haka shine abubuwan da suke faruwa. Da ba tajdidin ba ne, da ba revolution ɗin ba ne, da mahukuntan duniya hankalinsu bai tashi. Malamai nawa ke ƙasar nan? Gangaren nawa ke ƙasar nan? Shefanni nawa ke ƙasar nan? Wa kaga an tasar mawa? Me yasa? Malami nawa ke wa'azi? Malami nawa ke magana? Malamai nawa ne suke da program ɗin koma ma addinin musulunci, a koma addini ke mulki da mutane da gudanar da rayuwarsu? Malamai nawa ke da irin wannan program ɗin? Ka ce ko ɗaya. Ka gaya min malami ƙwaya ɗaya wanda program ɗin shine a koma alƙur'ani mai zama shi ke jagorantar mutane. Akwai? Babu. Babu. Tare da girmama malamai, tare da girmama su, tare da girmama su, tare da mutunta su, tare da yaba da aikin da suke, amma ba malami ɗaya mai program ɗin a koma zuwa ga littafin Allah. Ba shi. In akwai shi mu ji shi, ko a nuna mana aikinsa, ko a nuna mana abin da yake yi don alƙur'ani ya dawo ya hukunci. Akwai? Babu. Saboda haka malam shi kaɗai ne mujaddidi kuma revolutionary. Juyin juya hali an gama, tajdidi an gama. Abinda ake jira lokaci, abinda ake jira lokaci. Ina dakarunsa? Duk ga muna. Me ya sanya Bin Salman zai ba da umarni cewa a afka ma malam a 2015, 2015, a afka ma malam, a yi kisan kiyashi a Zaria? Bin Salman ya faɗa, yana na cikin intanet, ka je ka bincika rediyo Deutsche Welle da sauran kafafen gari. Bin Salman shi ke umarnin kansa ne, wakilin wane ne? Wakilin Amerika da Isra'ila. Ko shekaran jiya nan da aka yi program a wannan Nisfu Sha'ban, sun so su aka da wannan mai kama da irin wannan. Sun tara abubuwan motoci da sojoji da kuma sun take ta sa kawai za su fara. Tambaya, me yasa? Malam yana harbi da bindiga ne? Yana ƙoƙarin juyin mulki ne? Yana smuggling ne? Yana sai da cocaine ne? Yana buga kuɗin abin da suke cewa ƙazaman kuɗi na ƙasar waje? Me yake yi? Abi Allah, abi annabi. To shi ne matsala. Saboda haka malam, wannan lokaci ne da ya wajaba mu ƙara gode ma Allah Maɗaukakin sarki da wannan baiwa da Allah ya yi mana, wadda da musulmi da wanda ba musulmi ba suke bukatan irinta a irin wannan yanayi. Alhamdulillah, mun ga yadda malam cikin hikimar da Allah ya bashi, cikin baiwar da Allah ya bashi, irin yadda yake ƙoƙarin ya haɗa kan al'umma baki ɗaya bai ɗaya, da musulminta da wanda ba musulminta ba, da mazhaba kaza da waye da sauransu, ya zama ana da fahimtar juna da haɗin kai a al'ummance da kuma kishin ƙasa. In ma magana kishin ƙasa ne, to malam ne ɗan kishin ƙasa na haƙiƙa, kuma ya sadaukar. A gaya mani malamin da ya sadaukar da 'ya'yansa saboda al'umma.
Akwai? Ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da matarsa, ya sadaukar da 'ya'yansa, ya sadaukar da almajiransa, ya sadaukar da makarantarsa, ya sadaukar da rayuwarsa saboda al'umma ta amfana. Bai gushe ba kuma har yanzu aikin kenan, shekara sama da 70. Yana da shekaru yanzu 74, ya shekara 47 yana wannan gwagwarmaya tun da ƙuruciya har an tsufa. Wannan abin godiya ne ga Allah madaukakin sarki. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, muna addu'a Allah ya ƙara ma malam lafiya da tsawon kwana, ya masa maganin maƙiya masharranta. Allah ta'ala madaukakin sarki ya dafa wa malam, Allah ta'ala ya kasance tare da malam, Allah ya cika wa malam burinsa, Allah ya yi amfani da mu domin ganin wannan hakikin wannan buri na malam a wannan doron ƙasa. Allah ya mana maganin azzalumai da zaluncinsu. Ya ƙi Muhammad wa Ali tayyibin tahiri. To, ina Ahmad
Akwai
Ahmad ko ina mun Yusuf. Rashada. Allah ta'ala ka maimaita mana ka kuma ba mu albarkar da suke cikin wannan munasaba mai albarka. Allah ta'ala ka yafe kurakuran da zunubanmu. Allah ta'ala ka saka mu kowa da alheri da kowa da lafiya. Allah ka biya bukatun dukkan masu buƙata. Allah bukatun mu da sauran masu tambayar mu addu'a Allah suna wajen Allah ka yasa. Allah kasance tare da mu kuma da alkhairan ka tsare tsarewarka. Kasance tare da mu tsakar mu da ka da sallu alaihi wa alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.